Bismillahirrahmanirrahim. Al'amarinmu kashi na 21. Matarka na ɗauke da ƙaramin ciki na kimanin watanni 4. Abin da ya haddasa mata wannan rashin lafiya shine wani abu ta ci mai ɗauke da guba wanda ta kusa zubar da cikin, amma alhamdulillah mun shawo kan matsalar. Cikin matarka yana nan, babu abin da ya same shi, sai dai fatan Allah ya tsare gaba. Muna damuwa ne suka ɗin sama Safwan lokaci guda. Waya ba Safiya guba kenan? An san da zaman cikin. Godiya ya ma likita, ya nufi ɗakin da aka kwantar da Safiya. Jin kaɗan sai ga Jafar a rikice ya zo asibiti. Me ya same ta? Me suka ce? Guba ta ci a cikin abinci, Safiyan ya faɗa. Guba? Jafar ya maimaita tare da zara ido. Jikinta ya yi sauƙi, zuwa gobe za a sallame mu. Amma abin da ke tsoratar da ni ma, wa muka yi laifin da har yake ƙoƙarin yi mana ɗauki ɗaiɗai ne? Me Safiya ta musu? Kai haƙuri Safwan, babu abin da zai cutar da Safiya. Ganin dare ya fara ya saka Jafar barin asibitin, ya rage daga Safiya sai Safwan. Wurin ƙarfe 12:30 Safiya ta farka. Har sai wutar NEPA ne ya kashe mata ido. Ɗakin ta riƙa bi da kallo domin ta san wannan dai ba ɗakin ta ba ne. Safwan da ya ta gani zaune saman kujera ya kiba kansa jikin gadon ne ya tabbatar mata asibiti take. To amma me ya kawo ta? Ita dai ta san tana cikin cin 'yar tsada wainar gero, ta cikin ta ya ɗaure. Daga nan bata san me ya faru ba. Safwan kuma motsinta ne ya tayar da shi daga barcin da ya fara ɗaukar shi. Sannu, lafiya? Ya jikin? Na ji sauƙi, babu abin da ke damuna. Safiya, na gode wa Ubangiji da ya biya ki, kin yi mini kyauta wadda ban da tukuicin da zan iya biyan ki da ita, sai dai fatan Allah ya sauke ki lafiya. Sai lokacin ta fahimci ashe ciki ne da ita. Washe gari sai da yamma ya aka sallame su. Nan fa 'yan dubiya suka shiga shigowa, domin yanzu kowa son Safwan da matar shi yake saboda ya fara zama mai kuɗi. Ita dama duniya nan lokacin da kake talaka babu wanda zai danganta kanshi da kai, sai ka zama mutum lokacin ne zaka ga masoya ta ko'ina. Ko da wasa Safwan bai sanar da mutanen gidan maganar cikin nan ba, dan mafi ya fi so kawai su gani shi ma, dan babu yanda zai yi ne da sai dai su ji an haihu. Ciki na shiga cikin wata na shidda ya fara girma, nan fa kowa ya farga da shi. Jafaru kuwa tun da ya kalli ya kyalle ido ya ga cikin na, hankalin shi ya kololuwar tashi. Safiya ce za ta haihu da wani ba shi ba? Ina, ba zai yi ba. Dole ne ya bi malamai da bokaye har sai ya tabbatar cikin ya zube. Nan fa ya shiga bin bokaye, amma kullum magana ɗaya ce ake faɗa mishi, ita ce wannan ciki sai an haife shi ba zai taɓa iya yi mishi komai ba. Wannan baƙin cikin da shi Jafaru yake kwana babu yanda ya iya. Iyayen Safiya sun so ɗaukar ta su mayar gida, amma al'adar gidansu da cikin yarinya ya shiga wata na 9 ake ɗaukar ta a maida gida har sai ta haihu ta yi 40 kafin a maido ta gidan miji. Fir Safwan ya ƙi amincewa, dole suka haƙura tare da kawo ma Safiya magungunan gargajiya. Cikin Safiya na da wata 9, haihuwa ko yau ko gobe. Safwan ya gama ginin sabon gidan shi. Masha Allah, gida ya haɗu. Ta sallah har da hawayen farin ciki ganin irin gidan da su fara rayuwa ciki. Sun tare cikin gidan kowa da faɗin shi, sai dai ko sai ka so ne zaka je wurin ɗan uwanka. A ranar da suka koma sabon gida, a ranar Safwan ya ɗirka ma Jafaru makullin mota tare da ƙwaƙƙwaran jari. Makon su ɗaya da komawa wannan gida, Allah ya sauƙi Safiya lafiya, ta samu ɗanta namiji. Kowa cikin farin ciki da murna yake, amma banda Jafaru da ciwon hasada ya kama. Safwan ya samu magaji namiji, shikenan rabin dukiyar shi ta dawo wurin Safiya. Ba zai yi ba, ni da na sha wahalar shi bai mallaki rabin dukiyar shi ba. Ina ji ina gani sai an bari wannan yaron da aka haifa ya mallaki dukiya, ba zai yi ba. Ya ƙarasa maganar yana mai jijjiga makullin motar hannun shi. Safwan kuwa kar ku so ku ga murna wurin shi. Buhun nan na shinkafa ya saka aka kawo mishi masu yawa, ya riƙa bi gidajen maƙwabta yana rabawa. Kakar Safiya tare da danginta suna saura kwana 2 suka zo aka ci gaba da gudanar da shirye-shirye. Ranar suna yaro ya ci suna Za'im. Ƙayataccen taron suna aka shirya, walima aka ci aka sha. Kowa ya koma gida cike da annashuwa. Dangin Safiya da za su koma gida 19 ta arziki Safiyan ya haɗa musu tare da bada motar shi, sai da aka kai su har gida, amma kakar Safiya ba a tafi da ita ba, tana nan za ta riƙa kula da Safiya tare da jaririnta. Gudu take cikin dokar jejin, jaririn ta riƙe a hannunta ta ko'ina.
Ta ko'ina cafka ake kawo mata tana gocewa tare da ƙara riƙe jaririn matakau. Ƙarshen wani rami ta tsinci kanta, nan ta fara waige-waigen neman wurin tsira, amma duk inda ta duba wawakeken rami ne take gani. Mummunar halitta ce ta ƙaraso wurinta tana ƙoƙarin fisge jaririn da ke hannun Safiya. Kwatsam Safwan ya bayyana tare da shiga tsakaninsu. Halittar bata ɓata lokaci ba ta jefar da Safwan cikin ramin tare da yo kan Safiya gadan-gadan. Firgigit Safiya ta farka daga wannan mummunan mafarkin da ta yi. Safiya, lafiyar ki kuwa kike kuka cikin daren nan? Safwan da ƙaran da Safiya ta yi ta tayar da shi. Kasa magana ta yi sai faman kuka take yi. Nan ta kwashe tas abin da ya faru ta sanar da shi. Mafarki ba gaskiya ba ne. Ki daina kawo komi a ranki. Allah yana tare da mu, babu abin da zai same mu sai da izinin shi. Tunda na haihu cikin mugayen mafarkai nake da kai. Wani abu mara daɗi na samun ka. Kada ki damu. Allah yana tare da mu. Yanzu ki addu'a ki koma bacci. Kasa komawa baccin Safwan ne domin shi ma irin mafarkan da yake yi kenan, kawai dai bai faɗa mata ba ne gudun kada ya sake tayar mata da hankali. Alwala ya tare tayar da sallah yana mai kai kukan shi gurin Ubangiji. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya, arzikin Safwan kullum sake haɓakuwa yake. Zaim yanzu yana cikin wata na 10, yayi wayo sosai ga ƙiwa da yake da ita, daga maman shi sai baban shi sai kuma iya kakar Safiya kaɗai yake yarda da su. Tun yana jinjiri da Jafar ya ɗauke shi zai fashe da kuka, ko da barci yake sai ya farka. Shi ya saka ma ya bar ɗaukar shi. Iya ta so ta koma gida amma Safwan ya kafe babu inda za ta je, nan za ta ci da zama da su, dole ta haƙura. Wata tafiya ta kama Safwan zai je birnin Kwari domin ƙulla cinikayyar wani kasuwanci. Tunda Safiya ta san da wannan tafiyar hankalinta ya tashi, mugayen mafarkan take yi suka ƙaru. Iya ita ta riƙa kwantar mata da hankali. Tunda Safwan ya sa ƙafa ya bar gidan gaban Safiya ke faɗuwa, ta rasa me ke damunta. Ko da dare yayi abun mamaki haka Za'im ya riƙa tsula kuka, an yi juyin duniya ya ƙi barin kuka, ko mama aka bashi bai kamawa. Kuka yake amma zai tayar maka da hankali domin haɗa hawaye. Bai daina kukan ba sai dab da asuba. Safiya kuwa wani kukan ta rasa dalilin shi ta ji ya kubce mata. Duk yadda ta so ta tsayar da kukan amma abin ya ci tura. Baccin da bata yi ba kenan har gari ya waye. Da matsanancin ciwon kai ta tashi. Sun kammala kalaci ita da Iya, kwatsam sai ganin Jafar suka yi ya faɗo ɗakin. Safiya ba lafiya, fito fito, ita ce kalmar da ya faɗa tare da ficewa a gigice. A rikice suka fito daga ɗakin. Harabar gidan ɗaiɗaikun mutane ne sai kuma su Asibi da ke matsa hawaye. Motar Safwan Safiya ta hango ta yi daga-daga, glass ɗinta ya tarwatse, ga jini kaca-kaca a jikin motar. Wannan ita ce matar shi, Jafar ya faɗa ba wanda suka kawo motar. Juyowa ya fuskanci Safiya, sorry madam, mijinki ya haɗari, motar ta kama da wuta. Ko gawar shi ba mu samu ba, motar kaɗai muka tarar. Jin wannan kalaman numfashinta tsayawa ya cak. Maganar ta shiga yi masa amma kawai gani suka yi ta Safiya ta yanke jiki ta faɗi. Cike da firgici suka yi kanta. Iya banda kuka ba abin da take. Jafar ne kan gaba wurin mai da Safiya ɗaki. Ko ta farka ta kasa magana sai hawaye take bin fuskarta. Wani irin abu ta ji ya tokare mata a zuciya. Safwan bai mutu ba, ku yadda da ni, ni na san mijina bai mutu ba, yana nan raye, wata rana zai dawo zuwa gare mu. Safiya ta ƙarasa maganar hawaye na bin fuskarta. Safiya, ki yi haƙuri, ki danganta dukkan mai rai mamaci ne. Ubangiji ya fi mu ƙaunar Safwan, shi yasa ya amshi abin shi. Iya jikina yana bani Safwan yana nan raye bai mutu ba, na san zai dawo zuwa gare mu. Girgiza kai Iya ta hawaye na bin fuskar jin irin kalaman da Safiya ke yi, ta san duk zafin mutuwar Safwan ne ke bugunta. Jafaru kuwa tuni ya shiga kiran 'yan uwa da abokan arziki yana sanar musu cewa Safwan ya haɗari ya mutu. Mahaifan Safiya sun zo nan aka shiga zaman makoki. Bayan sadakar bakwai, mahaifan Safiya sun so tafiya da ita amma Jafar ya kafe a barta ta yi ta gaba a cikin gidanta. Safiya dai kawai kallon su take domin ita ta san Safwan bai mutu ba, jikinta yana faɗa mata Safwan zai dawo komin daren daɗewa. Babu abin da ke ƙara tayar mata da hankali kamar in ta kalli Za'im, yaro ƙarami wanda bai san siffar mahaifin shi ba, haka zai tashi cikin maraici. Iya ita ce mai kwantar mata da hankali ta hanyar yi mata nasihohi masu ratsa jiki. Kwanci tashi Safiya ta ƙarasa ta gaba. An raba gado amma Jafaru ya handame shi duka a wurin shi cewar shi zai kula da gadon ɗan shi wato Za'im har zuwa lokacin da zai girma. Gadon Safiya ne kaɗai a hannunta. Jafaru kuwa Bullowa ya yi da maganar auren Safiya, tas ta yi mashi cewar ba za ta iya auren shi ba domin a matsayin yayan mijinta yake. Jafaru kuwa alƙawari ya ba zai taɓa barin ta yi aure ba har sai ta gaji ta aure shi. Hawayen da ke fita a idanuwan shi ya share tare da dubar Manahil. Mahaifiyata ta yi rayuwa mai tsananin gadonta shi ta fara kasuwanci da shi don ganin rayuwata ta inganta, duk da ta san cewa gado na yana gurin yayan mahaifina Jafaru. Jira yake ta je da maganar a bata gado, shi kuma ya kafa mata sharaɗin sai dai ta aure shi. Shi yasa ta yi ma kanta alƙawarin duk rintsi ba ta tunkare shi da maganar ya bata gado na ba. Yayi ta riƙo in zan je babban madakata zai ba da. Gadonta da take juyawa Allah ya saka mashi albarka a lokacin ƙanƙanin kuɗi masu riƙe shiga mata ko'ina. Wannan abu ba ƙaramin ɓata ran Jafaru ya yi ba, domin shi ya so ta shiga matsi da ƙungin rayuwa yanda dole ta tambaye shi kuɗi, shi kuma da haka zai samu damar aurenta. Su Asibi kuwa tunda suka samu labarin auren suka taso mahaifiyarta a gaba da ƙyama da wulaƙanci. Bata biye musu, bata damuwa da duk wani abu da suke faɗa, domin su yaran su Kulu da ƙanwarta yanzu haka sun zamo ruƙaƙƙun karuwai, shi yasa take kawar da kai da duk wani abu da zai yi mata. Lokacin da na gama karatu na mallaki hankalina, na fahimci kaf abubuwan da ke faruwa. Mun yi magana da mahaifiyata zan maka Baba Jafaru kotu domin a karɓar min gado na, amma fa ta ƙi amincewa. A duk ranar da na kwanta da niyyar washe gari in tashi in kai shi kotu, a ranar na ji kaina yana hura min yana wani iri. Ban samu salama ba sai da na tsinci kaina cikin wannan jejin. Ko ina mahaifiyata, a wane hali take ciki? Na san tana cikin matsananciyar damuwa, ta rasa mahaifina, ni ma ta rasa ni. Tabbas labarinka akwai ban tausayi, mahaifiyarka na can cikin ƙunci. Allah ne kaɗai ya san wanda ya rabo ka da gida. Manahil ta faɗa. Duk cikinmu mu ne kaɗai waɗanda sakarci ya saka muka baro gida, domin kaf ɗinmu da kake ganin mu auren dole aka yi mana, shine sanadiyyar barowar mu gida. Rizwana ta ƙarasa maganar tana duban Za'im. Labarin mu ba wani mai tsayi ba ne, domin kuwa ya fara ne tun kafin mu zo duniya. Mahaifin su Ra'id a lokacin shi da mahaifinmu sun tsaya takara, sai aka yi rashin sa'a mahaifin su Ra'id bai ci zaɓe ba, mahaifinmu ya kayar da shi. Daga nan gaba mai ƙarfi ta ƙullu a tsakaninsu. Mun je musu da maganar aure, amma kowanne a cikinsu ya yi alƙawarin ko za mu mutu ba za su taɓa aura ma abokin gaba jininsu ba. Kafin mu ankara sun fitar mana da mazajen aure, su kuma Maisara mahaifinsu ya fitar musu da matayen da za su aura. Wannan abu ya tayar mana da hankali, daga nan muka ƙulla yadda za mu bar gidajenmu mu gudu mu yi aurenmu, ashe wahala ke kiran mu. Dan da mun san haka za ta kasance ba za mu taɓa baro gaban iyayenmu ba. Ridwana ta ƙarasa maganar hawaye na bin fuskarta. Na yi nadama domin da mun bi umarnin iyayenmu mun yi haƙuri da yanzu muna gidan mazajenmu idan Allah ya kuɓutar da mu. Zan bi umarnin mahaifina in auri wadda suka zaɓa mini. Manahil ta ƙarasa maganar tare da kallon Maisara. Kina nufin kin fasa aure na? Wani ne zaki je ki aura? Ya kamata a ce mun fahimci abu ɗaya. Ga wahalar nan da muke sha, kamata ya yi hankulanmu su dawo jikinmu. Shiru wurin yayi domin kuwa kowa ya san maganar Manahil akan hanya take. In dai suka kuɓuta dole su sadakar da soyayyarsu su duka, su haƙura da junansu, su bi zaɓin mahaifansu. Yau ita ce ranar mu ta ƙarshe, kamata ya yi mu yi duk mai yiwuwa kafin gari ya waye su ƙaddarar mana mu samu mafita. Kamata ya mu tashi mu nemi hanyar fita daga wurin nan. Wata 'yar ƙofa mai kama da taga suka hango can maƙale, wadda ko mutum ɗaya zai bi ta cikinta dole ya haƙuri domin sai ya takure, kasancewar ƙofar ba ta da wani girma. Bayan sun kwance kansu wurin 'yar ƙaramar ƙofar suka nufa. Matan suka fara ficewa kafin mazan su biyo bayansu. A cikin jejin dai suka sake tsintar kansu. A wannan karon ina so mu yi gudun tsirar da rai wanda ya bambanta da sauran. Mu yi gudu ne wanda babu wanda zai tsayar da mu har sai mun fita a bakin hanya, cewar Maisara. Sannan ya kasance bakunanmu suna ambaton sunan Allah domin tsira daga ƙaidin waɗannan mutane. Gudu suke ba tare da sun raɓu da 'yan uwansu ba.
Ko da gari ya waye, sallah kaɗai suka gabatar suka shigo da gudu. Sun yi gudu aƙalla kwana 2, kallo ɗaya zaka musu sun fita hayyacinsu, siffofinsu ta canza. A yinin kwana na uku a ranar suka tsinci kansu bakin wata rugar Fulani. Ganin wannan nasara da suka samu, nan suka yanke jiki suka faɗi.
To masu sauraron mu, ina ga duka nan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin.